Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon labarinmu mai suna Daula Biyu na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga, wacce aka fi sani da Real Mai Dambu, wanda zai dinga zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Albishirinku masu sauraronmu, ga dama ta samu. Ga masu buƙatar karatun littattafan Hausa da kansu, ku garzaya Wattpad mai suna Mai Dambu domin karanta littafin Aliyu Asadullah tare da littafin Bararoji. Domin neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu ta wannan namba 081 30 26 9641.
Za mu shiga cikin labari.
Manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam ya rasu a shekara 632, ran 8 ga watan Jun. Malaman tarihi za ku iya min ƙarin bayani idan na yi kuskure, ba laifi ba ne. Bayan rasuwar shi, asahaba suka shiga tattaunawa inda aka ɗaura Sayyidina Abubakar. Bayan shekaru 2 Allah ya mishi rasuwa, sakamakon zazzaɓin da ya yi fama da shi. Bayan shi sai aka ba wa Sayyidina Umar wanda ya yi shekaru 5 zuwa 7 ya rasu. Lokacin Sayyidina Usman yana ƙasar Damascus na Siriya ya tafi fatauci aka ba shi. Bai san an ba shi khalifanci ba, wato Amirul Mu'minina kenan. Shi ma bai jima ba Allah ya amshi rayuwar shi aka baiwa Sayyidina Ali, shi ma ya riƙe na wani lokaci kafin ya rasu. Amma har zuwa lokacin gwamnatin Musulunci ba ta faɗaɗa ba, iyakarta Jaziratul Arab ce, wato yankin Madina, Makka da wasu sassan Jaziratul Arab. Bayan wasu lokuta aka ba wa khalifancin Rashidu, lokacin khalifancin ya yi da'awa amma shi bai kafa daula ba. Ya yi dai lokacin da inda wasu daga cikin ayarin suka yi ta kama karya tare da zalunci. Sannan shi ya shigar da al'adun Larabawa zuwa ga maguzawan Larabawa. Daga nan Umayyad ta kafa daularta daga shekarar 661 zuwa 750. Umayyad ita ce daular Musuluncin da ta yi faɗi da tsayi, domin ta yi girman ban mamaki. Umayyad ta mamaye yankin Jaziratul Arab baki ɗaya. Inda muka duba inda ta mamaye su ne Makka, Madina, Damascus na ƙasar Syria, Kufa, Istanbul, Kaboda, Palestinu, Cairo da wasu yankunan Jaziratul Arab. Sannan ba ta samu damar shiga Farisa da Girka ba. A wannan lokacin khalifancin Umayyad ba a takura wanda ba musulmi ba. Asali ma tsarinsu ya bambanta da na khalifancin Rashidu. Haka ya janyo hankalin waɗanda ba musulmai ba shiga addinin Musulunci. Zunzurutun ƙarfin mulkin Umayyad ta sa aka fara raɗe-raɗin zai ɗaga hedkwatar Musuluncin da yake Madina zuwa Damascus. Tilas ya sa shi dawowa Madina gudun faruwar juyin juya halin Musulunci. Da haka sai ya zamana an sami hedkwatar Musulunci guda biyu, ɗaya a Damascus ɗaya kuma a Madina, wanda hakan ya so taɓa kimar Musulunci a lokacin. Shekara 750 da shekara 1208 Abbasiyya ya kafa tashi daular. Lokacin wafatin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da shekaru. Daular Abbasid ya yi ruling, wanda shi kuma ya mamaye yankin Gulf baki ɗaya har zuwa nahiyar Turai. Daga cikin yankin da daular Abbasid suke mamaye akwai Farisa, Andalus, Hindu, Asiya da Iraq, da wasu sassan ƙasar Afirka. Ita ta ba su Libya, Morocco, Algeria da tsallaken kogin Blue Nile. Sannan Musulunci ya tsallako har bakin gaɓar tekun Maliya zuwa Sudan kenan, daga nan kuma ya ƙaraso sauran yankunan kudancin Afirka da Sahara, wanda ya shigo har ƙasar Masar. Babbar hedikwatar Abbasiyya tana Baghdad. A lokacin waɗanda ba musulmai ba suna biyan haraji mai suna jizya 2.5% wanda da shi ake raba charity. Ban san me zan ce da Hausa ba, amma ana kiran shi da hadaya da Larabci. Tsarin sarrafa mulkin daular Abbasid ya yi wani irin ƙarfi wanda shi da Umayyad aka ce su ne mafi girman daular Musulunci da ya shekara 1425. Sannan daga baya wasu daga cikin dangin Umayyad sun koma Andalus, inda suka kafa daular Larabawa a gurin, wasu kuma suka kafa daular Ottoman a Istanbul na ƙasar Turkiyya. Shi kuma Abbas ya kafa daular Abbasid a tsakani, daga baya wasu daga cikin Muƙarraban Abbasid sun dawo Samanid da wasu ɓangare na yankin suka kafa daular Abbasid a gurin. Mafi girman daular da ta gagari kowa a lokacin tana da ɗimbin dakarun sojoji. Sannan a lokacin ta hana kowane harshe sai Larabci. Bayan haka an yi sarakuna shida a cikin daular. Bayan Abbasid da kuma wasu mabiyan shi, sannan sai ana cikin shekaru 1355 hijirar Manzon Allah daga Makka zuwa Madina, Turawan mulkin mallaka suka shigo cikin lamarin daular Larabawa. Suka dagula musu lissafi inda suka nuna musu mace tana da damar yin mulki, kamar yadda yake faruwa a wasu nahiyoyi kamar ƙasar Hindu. Ana samun magajiyar sarauta, sai ƙasar Sin su ma ana samun magajiyar sarauta. A Turance Empress, a Larabci kuma ana kiranta Sultana. Wato ita Empress ana samun ta ne sakamakon kasancewar matar sarki ko ƙwarƙwarar sarki ko kuyangar sarki. Sannan matsayin da yake kai ta zuwa Empress haihuwar ɗa namiji. Sannan ba a damu ba, ko da kuwa matar sarki ce ta samu wannan damar, burinta kawai ta sami ɗa namiji wanda zai zame mata garkuwa. Daga lokacin da aka ce matar sarki ta samu juna biyu, to aka nemo duk wani mai maganin cikin masarautar ya bincika lafiyarta, idan kuma kuyanga ce to za ta kasance a killace gudun kar a ba ta guba ko abin da zai kashe ɗan cikinta. Tunda Turawa suka ba su wannan tsarin ya zamana an samu sarakuna suka shiga mutuwa. Ba sa cika shekara ɗaya za a wayi gari sarki ya mutu, ko a samu matar shi ita ma ta mutu, ko idan tana da ɗa namiji ya mutu. Sai da ta kai daular Samanid manyan mutanen cikin gidan sarauta kowa gudun mulki yake. Kuma wani abun da yake damun Crown Prince, sun fara tsoron zama a matsayin Sultan a cikin daular. Abdulsamad bin Hubaish bin Aman Al-Maktum shi ne Sultan na tara a daular Samanid kuma ya rayu tsawon shekaru 15. Yana auren 'yar ɗaya daga cikin Crown Prince na masarautar, wato Fazilatul Nisa, mahaifinta mai suna Hud bin Abdulmunaf bin Basra Al-Maktum. Yana cikin jerin manyan masu jiran gado, don haka lokacin Sultan Abdus Samad yana shekara 5 a karagar mulki, ya haɗa shi aure da 'yarshi duk da Sultan ɗin ya ƙi, saboda tsoron kar ta samu ciki a kashe ta. Tunda daular ta zama kamar akwai cultist curse, ko da aka aura mishi ita babu abin da ya taɓa haɗa su, asali ma Sultan ƙauracewa ya yi tare da ɗauko balaguron dole zuwa ƙasar Karboda, inda a can ya haɗu da wata baiwa mai suna Hoyam. Ya ɗauko ta har daular a ɓoye, daga shi sai Narmin baiwar shi ce a hannunta. A hannunta ya taso lokacin da ya kawo mata Hoyam. Yarinya ce da bata wuce shekara 16 ba. Don haka ya manta da ita sai bayan wasu shekaru marasa rata ya tuna da ita. Lokacin yana fama da rashin haihuwa don da farko bai damu ba. Sai daga baya da aka matsa mishi, musamman Sultana Fazilatun Nisa, abin ya ɗaga mishi hankali. Har zuwa wani lokacin da ya nemi Hoyam. Tunda Sultan ya nemi yarinyar nan ya daina neman Sultana. Hankalinta ya mugun tashi sam. Haka tana da wani amintattun bayinta mai suna Shaira da Narjis. Ita Narjis mace ce, Shaira kuma namiji ne, wato ɗan daudu. Duk wata mace baiwa da take cikin masarautar shi yake shayar da ita maganin gyaran jiki, tare da mata duk wani abin da zai gyara ta. Narjis kuma ita ce ke tare da Sultana duk abin da za a aikata da saninta, ita ce ƙashin bayan dukkanin ayyukan Sultana. Yawo take a tsakar ɗakinta sanye take da wani shegen gown mai ɗauke da duwatsun jauhari. Kanta da wuyanta ɗauke yake da kambun lu'u-lu'u. Shafa wuyanta ta yi sannan cikin wani irin yanayi mai cike da mugun mulki tare da izzar da suka tattaro a cikin idanunta ta ce, "Ta ya aka yi Abdulsamad ya ajiye baiwa a cikin masarautar nan? Ban sani ba." Zubewa suka yi a kan gwiwarsu tare da ƙasƙantar da kansu suna faɗin, Mun tabbata asararru marasa albarka. Tunda zamanmu a gare ki bai zama mai amfani ba. Sultana, mun bayar da kawunanmu da gangar jikinmu sadaukarwa ga ɓacin ranki. Ki saka takobinki ki sare kawunan azzalumai irinmu. Wani irin iska ta ja kafin ta juya musu baya ta ce, "Narmin." Jikin Narjis na rawa ta fice da sauri har sashin bayi wanda yake can hanyar fita cikin masarautar. Ta buga ƙofar Narmin. A tsorace ita da Hoyam suka kalli juna, sannan ta juya ta ɓoye Hoyam kafin ta buɗe ƙofar. Tura ta dakarun da suka taki Narjis suka yi sannan suka shiga duba ɗakin. Cikin tsananin bincike suka samo ta sakamakon atishawar da ta yi. Wani Wani irin abu ta ji kan Narmin, don haka aka sako su gaba babu wanda ya ce ƙala. Lokacin da suka isa sashin Sultana, zubewa suka yi a kan gwiwarsu. Tana kishingiɗe a kan wata kyakkyawar darduma tare da wasa da tufar hannunta kusan rabin awa kafin ta kalli Shaira. Cikin wani yauƙi ta kalli Narmin. To azabar Allah ya tabbata a kanki da cin amanar da kika yi. Yau na ga abin da ya hana mata gemu ya ba maza. Hmm, Sultana ta ce. To ai sai ki tashi ki bar mana nan, domin Sultana za ta yi magana da abin da kike ɓoyewa. Miƙewa ta kanta a duƙe sannan ta ce, kaina da gangar jikina mallakar Sultan Abdulsamad ne. Haka ma Hoyam mallakar shi ce. Ina neman afuwar Sultana da kar ta cutar da Hoyam. Yarinya ce da bata san komai ba. Sakin tufar da yake hannunta ta yi sannan ta juya tana kallon Narmin. Ni za ki koya wa abin da na taso a kai? Sake zubewa ta yi a kan gwiwarta za ta yi magana aka bankaɗe ƙofar shiga ɗakin aka shigo. Sanye yake da doguwar riga mai ruwan goro sai gashin da ya sauka har gadon bayan shi. Kallonta ya cikin nutsuwa, kowa fita ya yi daga ɗakin aka bar Hoyam da take durƙushe a gaban Sultana da ta hassala. Abdulsamad, me ye nufinka da wannan ƙasƙantacciyar baiwar? Shin ta fi ni nasaba ne? Nawa ka saye ta na fanshe ta? Miƙar da Hoyam ya yi yana kallon Sultana sannan ya ɗaga haɓar Hoyam wacce take kuka kamar ana yagar naman jikinta don ta gama tsorata. Bar kuka, ga ni nan tare da ke, kin ji? Ki fita, Narmin tana jiran ki. Ya faɗa mata. A hankali ta janye jikinta tare da barin ɗakin ta nufi hanyar waje tana shashsheƙar kuka. A bakin ƙofa da ta tafi ta gamu da Narmin, ta riƙo hannunta suka fara tafiya har suka iso sashin kuyangi. Kallon su ta yi sannan ta sunkuyar da kanta sakamakon irin kallon da suke mata. Suna magana ƙasa-ƙasa akan ita ce Sultan mafi soyuwa a zuciyar shi. Kishinta ya kama su sosai musamman da suka ganta sanye da tufafi masu kyau irin ta ƙasar yamma. Hakan yana nufin Sultan yana ji da ita kenan. Tunda suka isa ɗakin su take kuka cike da tsoro. Narmin, ina jin tsoron kar su kuma zuwa. Kar ki damu, Sultan ya san da batun, ba zai taɓa bari a cutar da ke ba. Domin yana sane da ke, ki bar kuka. Gyaɗa mata kai ta yi sannan ta kalle ta cikin damuwa. Me yasa ta kira mu? Banza da ita tai tana haɗa kayan da aka wargaza ɗazu. Baki ce min komai ba, sabida har yanzu daular nan babu wanda yake da yaƙinin Sultan zai samu ɗa namiji tunda har ƙwarƙwarorin shi ba haihuwa suke ba. Sannan na hore ki da kar ki yarda wani ya baki abu ki ci, domin cin abu a hannun shi wani tashin hankali ne. Kar ki yarda wani ya shayar da ke wani abin, yin hakan hatsari ne. Sabida me yasa kika min doka? Sabida za su iya samun damar saka ki cikin jerin mutanen da ba sa samun haihuwa da Sultan. Duk ranar da kika samu ciki da Sultan, ranar za ki daina amsa sunan baiwa ko kuyangar sarki, sai dai magajiyar sarauta. Wannan matakin kuma shi ne rayuwa da mutuwa, domin buga ƙofar ɗakin aka yi, da sauri ta zo ta buɗe. Sultana ce tana wuce tare da kallon Narmin. Ina munafukar take? Wani tsafi kika yi wa Sultana da yake cewa kin yi mishi ya zaɓe ki a matsayin kuyangar shi? Ki gaya min nawa ne zan biya ki. Sultana, kuyangi suna jin ki, kar ki ba da mata, za su samu abin gulmatawa. Shiru tai tana kallon Narjis, gyaɗa mata kai Shaira ta yi tare da cewa Sultana. A fusace ta juya tare da barin gurin, tana isa sashin kuyangi ta ce, Shaira, ka ɗauko min Hoyam nan. Da sauri ya kalli Sultana kafin ya juya inda suke. Aka taho da Hoyam, tana kallon yarinyar cikin tsana da tsangwama ta ce, zan shayar da duk wacce Sultana ya keɓe da ita, duk wacce Sultan ya gayyace ta turakar shi bata gaya min ba, sai na shayar da shi nonon mahaifiyar shi a karo na biyu. Huci dai sannan ta kalle su ta juya bayanta tare da ɗaga hannunta. Darda, ka zane mana Hoyam. Kamar wacce aka aiko wa wahayi ta juya tare da dakatar da Darda. Ta tako har gaban Hoyam tana wuci musamman da ta ga yadda yarinyar take mata kallon ƙurilla. Ɗauke ta tai da mari tana tuno abin da ya ce mata. Me ka ɗauke ni? Ka mai da ni wata bucan? Hmm, Sultan, yaushe rabonka da ka gayyace ni turakarka? Ashe ka ajiye wata a can gefe ne. Ka saba duk macen da za ka nema a cikin ƙwarƙwarorinka kana turo min a shirya maka su. Ashe ha'inta ta kake yi? Me na rage ka da shi da za ka ɓoye 'yar wannan yarinyar? Ƙaramin murmushi ya yi sannan ya ce mata idan kin gama zan fita. Ya gaya mata hankalin shi yana kan zoben hannun shi.
A rikice ta ce, "Sultan." Juyawa ya tare da tura ƙofar zai fita, "Me na rage ka da shi?" Cak ya tsaya kafin ya juya yana kallon ta sannan ya ce, "Ke zaɓin kawuna ce, ita kuma abin da zuciyata ke so ce, don haka ko da ban ba ta gurbin matata ba, zan ajiye ta a matsayin kuyangar da nake so, kuma na rantse da Allah wani abu ya same ta, dole na rage miki matsayinki daga Sultana zuwa Amira." Sakin baki tai tana kallon shi har yana gama faɗar hakan ya fice abin shi. Daga ɗakin ihu ta saki tare da zubewa a gurin. Bayan fitar shi ne ta fito domin cin mutuncin Hoyam. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni a koda yaushe domin ci gaba da sauraron wannan ƙayataccen labarin.